Bismillahirrahmanirrahim. Malamin mata ko ɗan iska. Babi na 7. Kada ku manta da like, comment, na gode. Tunda kika ji an ce a mota ya zo, ai sai ki je, wataƙila ki dangwalo mana arziki. Farida ta kwaɓe fuska tana turo baki. Umma ta miƙa mata turare da kayan kwalliya. Hoda kawai ta sa. Umma ta yi juyin duniya akan ta sa jan baki da gazar ta yi. Sai turare da ta sa ta sauya kayan da ke jikinta. Ta fita zuwa gurin Habibullah da ke tsaye jikin mota. Ko da ta iso tana sanye da hijabi ta yi masa sallama ya amsa. Ta gaishe sa har ƙasa. Sosai ya yaba da tarbiyyarta saboda zuciyarta ta kwanta da ita. Ya gabatar masa da kanta. Har ciwon da Zainab take da shi bai ɓoye mata ba. Farida kuwa abu ɗaya ne ya sa ta karɓi soyayyar Habibullah, wato kuɗi. Da ta lura yana da su. Ba wata doguwar hira suka yi ba. Bayan ya tabbatar da ta karɓi soyayyarsa ya buɗe mata, ya buɗe mota. Ya ɗauko kuɗi, ya riga 20K ya bata. Har da durƙusawa ta yi ta karɓa ta yi masa godiya. Suka yi sallama ta wuce gida. Tana shiga gidan ta faɗa jikin Umma tana sakin dariya. Ta ce, "Umma, wannan Alhaji ne 20,000 fa ya bani. Kuma ya ce ba da wasa yake yi ba." Umma ta miƙa hannu tana karɓar kuɗin ta washe haƙora ta ce, "Ya mace jari, Allah mun gode maka." Farida ta ba wa Umma labarin da Habibullah ya bata na Zainab da kuma lalurar da yake tare da ita. Umma ta taɓe baki ta ce, "Wannan ai ƙaramar alhaki ce, ke dai ki shiga gidan kawai." Farida ta ce, "Umma, yaushe za mu je a zubar da cikin karfa ya gano?" Umma ta ce, "Wane ubansa? Ai uwarsa ma sai an yi mata aiki sosai. Duk wata ‘ya mace da kika ga ta tsaya da ƙafafunta a gidan mijinta, to sai da ta yi gwagwarmaya a gurin manyan malamai tukunna." Nan suka tsayar da maganar zuwa asibiti gobe insha Allah. Tun bayan da ya rabu da Farida, fuskarsa ta yi wasai, saboda yana ganin idan ta shigo gidansa za ta taimaka masa gurin kula da Farida, saboda tarbiyyarta da ya gamsu da ita. Washe gari sammako suka yi zuwa hospital, cikin sa'a aka cire cikin, sai bayan magariba suka dawo, don cikin bai wuce wata ɗaya ba. Sun dawo ba ta jin daɗin jikinta, har aka yi sallar isha tana kwance. Har Habibullah ya aiko kiran ta ce a ce masa ba ta da lafiya. Umma ta kira yaron ta ce, "Ka ce daga asibiti muke." Yaron da Habibullah ya aiko ya isar da saƙon Umma. Habibullah ya nemi izinin shigowa, Umma ta ce ya shigo. Cikin sauri Umma ta ɗauki bargo ta lulluɓe Farida. Hatta abin da za ta yi, amma ce ta dinga kitsa mata. Ko da ya shigo ya samu tana ta rawar sanyi. Ya ƙaraso bayan ya yi sallama, Umma ta ce masa ɗazu suka dawo daga asibiti. Cike da nuna kula ya ce me ke damunta. Umma ta ce zazzaɓin malaria ne wallahi, amma yanzu jikin da sauƙi. Sai yanzu ma ya tuna ba su gaisa da Umman ba. Bayan sun gaisa ya ajiye mata ledar da ke hannunsa, ya miƙe. Fafke ya ajiye a saman ledar kana ya juya. Umma ta ce Allah ya albarka baka gajiya. Ko da ya shigo mota ya fara tunanin rashin lafiyar Farida. Har yawan motar ki. Yana fita Umma ta kunce ledar bayan ta irga kuɗin. Zaro ido waje ta yi saboda tozali da kwalin babban waya da ta yi. Ga kuma atamfofi guda biyu. Umma ta fara dukan Farida da baccin gaske ya ɗauke ta. Kwalin waya ta ɗago mata. Farida ta zaro idanu tana duban Umma. Umma ta ce arziki har gida ikon Allah. Farida ta yunƙura ta tashi zaune tana dudduba kayan. Umma ta ce waya kam dole za ki yi amfani da ita. Amma atamfa za mu fara tanadin kuɗin magani. Dan ba za ki shiga gidan nan ki zama abar tausayi ba. Sannan ko cikin da aka cire miki ma zan sa a rufe masa baki. Ta inda bai isa ya furta ko da kalma ɗaya ba. Farida hankalinta na kan wayar. Ta fito da ita tana murmushi. Ta rungume wayar tana cewa wallahi na gode. Infinix CE Hot 12. Jona wayar ta yi a caji tsabar murna ko abinci ta kasa ci. Sai washe haƙora take yi. Washe gari ta kunna wayar da asuba. Murmushi ta yi har da sim card a ciki. Ƙarfe 10 sai ga kiran waya. Ko ba a gaya mata ba ta san shi ne. Ta raga tana rage sautin muryarta. Bayan sun gaisa yake tambayar ta ya jikinta. Ta amsa masa da cewa ya yi sauƙi. Ta yi masa godiya cikin girmamawa. Suka ɗan taɓa hira. Yake sanar mata da cewar ta gaya wa babanta yana son zai turo magabatansa. Ta amsa da su. Daga nan suka yi sallama. A can Abuja Hajiya bata so ƙarin auren da zai yi ba. Saboda kawai ta san babu abin da Zainab take iya yi masa ne. Yasa ta karɓi uzurinta. Amma tana mugun son Zainab sosai kamar yadda ta haifa. Daga nan Abuja za ta tashi direba ya kawo Zainab saƙo har Kano.
Ko da ya magana tura iyaye, Hajiya ta sanar da mahaifinsa. Shi ma bai yi musu akan haka ba, ya amince. Kwana 3 da magana suka tafi Kano nema Habibullah auren Farida. Ba su da ba sai da suka tabbatar da sun kammala komai. Har sadaki da sara. Wata ɗaya aka saka. Soyayya mai ƙarfi ta kulli tsakaninsu. Soyayyar Farida har ta jawo Habibullah yana waya a gaban Zainab. Sai dai ta yi murmushi, ba ta cewa komai. Kuma bata sauya walwalar fuskarta ba. Ita dai fatanta ya auri wacce za su zauna lafiya. One week da haɗuwarsu, soyayyarsu ta yi ƙarfi sosai. Hatta mutanen unguwarsu sun san da Habibullah. Zaune take ita da Umma a tsakar gida. Saman tabarma suna hira. Umma ta kunce zaninta ta kunto wani magani da yake kulle. Mika Farida ta yi kana ta ce, "Wannan maganin idan kika yi wasa da wannan maganin ke kika sani." Farida ta gyara zama kana ta ce, "Umma, maganin meye ne?" "Maganin mallaka wanda babu wata ƴa mace da zai iya kallo ya ji yana ƙaunarta kamar ki. Da haka ki ƙirƙiri dafa masa abinci kullum, sannan zai dinga yi miki alkhairi ko da yaushe." Umma ta faɗa tana murmushi. A ranar Farida ta dafa masa shinkafa da miya da naman kaza. Kasancewar da rana ya zo kuma yanzu har cikin gidan yake shigowa. Tabarma ta shimfiɗa masa kana ta gabatar masa da abinci. A cikin wata wama mai kyau sosai da jog duka sabbi ne. Bayan sun gaisa ya gaishe da Umma, bayan sun gaisa ta shige ɗaki. Hira suka fara yi cike da nuna kulawa. Ta zuba masa abincin a plate ta sa masa spoon. Bismillah ta yi masa, tunda ta lura kunyar ta yake ji, ta ɗebo one spoon ta miƙa masa. Ya tsinci kansa da buɗe bakinsa ya karɓa yana lumshe idanu. Murmushi ta yi masa kana ta ce, "Babu daɗi ko?" "Daɗi sosai ma. Ina ma a ce zan dinga samun sa kullum. Ai da na more." Farida ta shagwaɓe murya kana ta ce, "Kullum da koyaushe zaka dinga samun in har zaka zo ka kira ni a waya. Ni kuma zan yi maka girki wanda ya fi wannan." Daga ƙarshe shi da kansa ya karɓi spoon ɗin ya ci gaba da ci. Ga mamakinta ya kusa cinye abincin. Haka naman kaɗan ya rage. Jus ɗin da ta haɗa masa ma ya kusan shanyewa. Murmushi ta yi masa kana ta ce, "Gaskiya ina godiya da karrama ni a fagen girki da kai." Sai yamma ya tafi, kasancewar bayan la'asar ya iso. Har wurin motarsa ta raka shi. Sai da ta ga tafiyarsa sannan ta koma gida. Tana jin son sa a cikin zuciyarta. A fannin Zainab kuwa, ta fara fuskantar rashin kula da wasu taimako da Habibullah yake mata. Sometimes idan ta yi masa magana, sai ya dinga shan ƙamshi, kamar yana jin haushinta. Wata rana da Hajiya ta zo Kano ta sauka a gidan, ta lura da abin da ke faruwa tsakanin Zainabu da Habibullah. Bakinta baya shiru. Bayan an yi isha ta kira su falo. Zainab na zaune ya shigo. Can nesa ya zauna. Hajiya ta ce, "Tabbas Habibullah ka zama butulu. A ce yarinyar nan ta yi maka halacci, amma kai ka ɗibi ƙasa ka watsa mata a ido. Kai wane irin mutum ne? Duk ka sauya daga inda na san ka. Wato tabbacin tun kafin ka yi aure har ka fara sauyawa kenan." Habibullah ya ce, "Hajiya, babu abin da na sauya wallahi. Komai ina yi mata daidai gwargwado. Sai dai rashin godiyar Allah irin nata. Amma ina iya bakin ƙoƙarina." Ya faɗa yana kallon Zainab da sunkuyar da kanta ƙasa. Hajiya ta yi murmushin yaƙi wanda ya fi na kuka ciwo. "Wallahi ka tabbatar da ka sauya hali don ba zan lamunta ba." Hajiya ta faɗa tana tashi ta bar sa a gurin. Bayan tafiyar Hajiya, Habibullah ya tashi daga inda yake zaune. Ya dawo kujerar da ke kusa na Zainab. "Me kika ce mata? Wato za ki fake da haɗa ni da Hajiya tunda kin rasa mafita ko?" Har yanzu kanta na a sunkuye a ƙasa. A hankali hawaye ya fara wanke mata fuska. Har yanzu bata ɗago ba, bari ta kalli ƙwayar idonsa. Ya miƙe ya bata guri, yana jan dogon tsaki. Ƙarfe 9 Hajiya ta fito falo ta samu Zainab ta ɗaga kai sama. Hawaye na ci gaba da wanke mata fuska. Hajiya ta isa gurinta. Kana ta dafa kafaɗar ta sannan ta ce, "Zainab, ki yi haƙuri da irin jarabawar da Ubangiji ya yi miki. Dan Allah ki yi haƙuri. Ina son ƙarshen watan nan a fita da ke ƙasar waje ko za a dace." Zainab ta share hawaye ta ce, "Hajiya, na gode, Allah ya saka da alkhairi." Hajiya ta ce, "Zainab, fata na in ganki cikin ƙoshin lafiya." Ta riƙe sandar tata kana ta taimaka mata ta miƙe ta ce, "Ki je ki kwanta, gobe da safe insha Allah za mu yi magana." Sai da Hajiya ta tabbatar da ta kwanta kafin ta baro ɗakin. Ta koma ɗakin da take sauka idan ta zo gida. A can ɗakin Habibullah kwance yake rubda ciki, da waya kara a kunnensa. Murmushi yake mai sauti yayin da yake sauraron muryar Farida. Shi fa a halin yanzu, ji yake kaf duniya babu macen da ta kai ta, sannan yana mugun jin ta a ransa. Sun kai har ƙarfe 1 na dare suna waya. Daga ƙarshe suka yi sallama ya katse kira. Ana biki saura sati 2.
Lokacin Hajiya ta koma gida. Sannan ta sake turo wata 'yar aikin saboda su zama mutum biyu har wacce take gida. Hajiya ta kira shi a waya take ce masa ya maganar kayan akwati. Habibullah ya ce shi kam ya gama komai, kawai ɗaurin aure yake jira. Tun a nan Hajiya ta jinjina dangin Farida, kuma ta fara zargin ba haka kawai suka bar Habibullah ba. Biki saura sati ɗaya Hajiya ta da gidan don ta tabbatar da Habibullah ya yi wa Zainab kayan danna ƙirji. Sai da ta zo ta same ta tana asibiti, ba ta gane wanda yake kanta. Cikin tashin hankali Hajiya ta wuce asibiti ita da direba. Ganin Zainab da ta yi ya mugun ɗaga mata hankali, saboda ta fita a kamanninta, sai ta yi fayau da ita. Yan uwa da abokan arziki da suke shigowa Hajiya ta ce musu, ai tana bacci. Can an jima doctor suka shigo da kayan aiki. Kallo ɗaya babban likita ya wa Zainab ya sunkuyar da kansa ƙasa. Bayan sunanta da suka yi suka tabbatar da ai babu numfashi a tare da ita. Doctor ya ja zanin da ke gefe ya rufe wa Zainab jiki har idanu. Hajiya ta juna tana kallon su cikin muryar kuka. Mutuwa ta yi? Yana mata kai doctor ya. Hajiya ta fashe da kuka mai sauti. Hankali a tashi ta kira Habibullah. Shi kam yana gidan su Farida yana cin abinci, ya shiga shi nan zuwa. Sannan ta kira gidan Zainab ɗin, dangin Zainab ɗin da suke a Kaduna. A lokacin suka taso mota uku suka yi suka taho Kano. Lokacin da suka iso tuni an wuce da ita gida. A can gidanta aka yi mata wanka da sutura, sannan aka kai ta makwancinta. Mahaifin Habibullah ma bai samu gawarta ba. Duk da jirgi ya biyo, kasancewar yamma na yi. Habibullah sai ya koma kamar wani mara lafiya. Aka dai mutuwar ta taɓa shi. Shi kansa ya rasa me yake damunsa, saboda mutuwar Zainab ta shiga jikinsa sosai. Dangin Hajiya da dangin Zainab da na mahaifin Habibullah da makota da 'yan uwa da abokan arziki. Aka cika gida dam kasancewar Zainab tana da jama'a sosai. Sannan ta samu addu'o'i daga bakin al'umma. Shi yasa a duk lokacin da ɗan adam ya kasance, kar ka zama wanda al'umma za su dinga Allah wadai da kai, gara mutane su ta yaban alkhairin. Sati ɗaya da rasuwar Zainab lokacin bikin sa Habibullah saura sati ɗaya. Mahaifinsa daga Abuja ya kira sa waya akan dole za a ɗaga bikin saboda alhinin mutuwar Zainab. Habibullah ya nuna shi fa baya son a ɗaga bikin nan. Mahaifin ya dage. Haka Hajiya ita ma ba ta goyon bayan akan ayi bikin a sati mai zuwa. A taƙaice dai fin ƙarfi aka yi masa. Daga shi har Farida da Umma ba su so haka ba. Kawai dai babu abin da za su yi ne. A ƙara sati 2 akai ya zama saura sati 3. Mutuwar Zainab ya zama musu abin farin ciki wanda ya sa ta fara shirye-shiryen kasancewa ita kaɗai a gidansa babu kishiya. Hajiya kam an yi ta faman jifanta da asiri amma ya ƙi tasiri saboda riƙon ibada. Ba su lura da hakan ba. Suna ta barin kuɗi ta fannin maganin mata da kuma sauran magunguna. Farida ce kwance a ɗakinta hannunta riƙe da waya tana gim. Kira ne ya shigo na wata namba wacce bata san ko waye ba. Ɗagawa ta yi kana ta yi shiru tana sauraron mai kira. Saboda ta saka tsohon SIM card ɗinta a wayar. Farida, kina magana da Jabir. Da sauri ta miƙe ta jingina da bango ta maimaita. Jabir, dama kana nan aka ce mana ka mutu? Daga cikin wayar Jabir ya ce, ina nan a raye Farida. Gobe nake sa ran dawowa Najeriya. Wanda idan na dawo ba zan jima ba zan koma gabaki ɗaya. Farida mamaki ya kama ta ce ikon Allah. Wato ka ji daɗin ƙasar waje. Daga can ɓangaren sai ya murmushi kana ya ce, to ya za a yi, ya magana auren mu? Farida ta yi jim wanda ya sa Jabir sake jefo mata tambaya. Ta ce auren na saura sati 2, don Allah ka yi haƙuri. Wani wawan tsaki ya ja kana ya katse kiran. Ko da ta duba lambar ma ta ga ai ta Najeriya ce. A fili ta ce ni zai raina hankali kenan. Wallahi ƙarya yake yi. Ni yanzu na wuce ajinsa don ubansa. Kwanci tashi asaran mai rai. Ana ta kaya-kaya akan maganar biki. Gashi dai Allah ya kawo satin biki, sati mai zuwa Asabar. Kullum da koyaushe Habibullah da Farida zancen su bai wuce na shirye-shiryensu da za a yi bikin. Ya yi mata ɗinkunan fitar biki da yawa. Bayan kayan da ke cikin akwati. Tsabar zumuɗi irin nasa. Tsabar zumuɗi irin nasa. Hajiya bai bari ta zo ta gani ba. Da kansa ya je ya kai musu kayan. Umma ta dinga ƙaƙale-ƙaƙale duk sai da ya biya. Tuni ya sa aka sauya fentin gidan da kujeru da furnitures na ɗakuna. Ya kyautar wa ma'aikatan gidan. Har TV sai da ya sauya har da kujerun dining table da ya sauya. Ya ce wa Umma baya buƙatar komai daga gare ta. Aiko ita kam ta ji daɗin Habibullah saboda ya gama yi musu komai dan babu abin da za su ce da shi sai dai godiya.
Biki saura kwana 5 Hajiya da danginta da dangin mahaifinsa duk suka hallara. Kowa jikinsa ya yi sanyi da suka samu labarin ango ya kai kayan aurensa da kansa. Gadan-gadan aka shiga hidima su cincin da sauransu. Hajiya ta yi rawar gani sosai, duk da aranta ba ƙaunar auren take yi ba. Kuma so take yi ta ga kamun ludayin abin, ta san irin takun da za ta yi da Farida.